Barkanmu da warhaka. Barkanku da kasancewa da ni Aisha Husaini a cikin shirin mai suna Labarin Zuciya, wanda masu iya magana ke cewa a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da ke zuwa muku daga nan Wonderland TV da kuma Express Media TV. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da ke tattaunawa da mata don jin yadda suka yi gwagwarmayar rayuwa. A wasu lokutan mukan tattauna da mata 'yan kasuwa, a wasu lokutan kuma mukan tattauna da mata wanda suka samu gwagwarmayar zamantakewar aure don 'yan baya su ɗau darasi. A yau shirin namu ya kawo mai zuwa Classical Touch by Nabila a tare da Nabila Magashi. Ku biyo mu don jin yadda shirin zai kasance. Barka dai, Malama Nabila.
Yawa, barka dai.
Za mu so ki gabatar mana da kanki, ki kuma faɗa mana yadda kika fara kasuwancin ki har ya kai yanzu.
To, cikakken sunana shi ne Nabila Garba Magashi. An haife ni a Jami'ar Bayero, tsohuwar Jami'ar Bayero da ke Old Campus, kasancewar mahaifina ma'aikacin Jami'ar Bayero. So na yi makaranta primary, secondary, university, na yi masters, yanzu haka ina PhD. Na fara sana'a ta gaskiya daga gida. Na fara da harkan kwalliya, makeup. Na fara da ɗan studio haka a cikin gida inda nake makeup. Daga baya na zo na fara harkan mayuka na gashi.
Okay.
Eh, ina Production ne.
Kina haɗawa?
So su mayukan gaskiya na daɗe ina yin su kusan tun 2015. Na kan yi haka na ba wa 'yan uwana da ƙawaye su gwada. Kafin dai haka kuma mutane suka ji daɗin su, suka ta roƙa na in fara yin na siyarwa. So sai na fara yi, ina production dai a cikin gidana. To har Allah ya sa dai kuma na zo na buɗe salon, saboda ina da burin na buɗe irin kamar beauty palace na wanda ya haɗa da kwalliyar ita shi makeup ɗin, gyaran gashi, gyaran fata da sauransu. To kasancewar dai ka fara da ƙaramin jari, sai na fara iya harkar salon, gyaran gashi, inda nake haɗa duk wani abu da nake amfani da shi da kaina. So na kira abin da organic salon. Ina amfani da natural abubuwa wanda da kaina nake haɗa su, bana amfani da kayan kanti. Shi ne. Da haka dai aka fara. Bayan wasu shekaru ne tsawo, ina ga na buɗe salon ɗina around 2019. So daga baya dai yanzu last year kuma sai na expanded ɗin shi ya zama har da ɓangaren da ya shafi fata, mayuka haka na gyaran jiki. Ina irin kamar consultation ake cewa, in duba fatar mata, in ba su shawara akan mayuka da ya kamata su fara. Tun dai ina ba da iya shawarar kawai, har ya zama da mutane suka ce in nema musu original, kasancewar akwai fake a kasuwa.
Eh, akwai Original, yes.
Yawwa, to za su bani kuɗin su, sai in ɗan ɗora kuɗin transport, sai in je in sourcing musu, in samu musu original ɗin ba su. To da wannan ɗan kuɗin da nake ɗorawa, har dai ya zama na dinga tara su, na dinga tara su, har suka kai ina ga ₦300,000 lokacin. To sai na ɗan siyo nima nawa kayan, sai na zo na ɗan yi shelf ƙarami a cikin salon ɗina, sai na yi display.
Samu sauƙi.
So in ka zo in na yi maka recommendation, sai ka siya. To da haka da haka dai gaskiya na fara, har dai ya zama da kuma na fara siyan kaya da yawa. In ka zo aka yi maka consultation, idan kuma kana buƙatar kaya, ga su nan, sai ka siya. To bayan wannan skin care ɗin kuma sai na expanding, na buɗe spa, inda nake gyaran jiki na zamani kenan, kamar irin su facials, su lipolysis, su microneedling, chemical peels, duk dai wani abu dai haka da ya shafi Gyaran fata haka na mata da gyaran jiki.
Shafi gyaran fata. Masha Allah.
Gaskiya da haka na fara.
To, wani ƙalubale kika fuskanta daga gida lokacin da kika ce zaki buɗe shago a waje?
Eh, to gaskiya akwai, kin san waɗanda suke da tunanin ai daga zarar mace ta buɗe shago kuma za ta dinga zuwa da waɗansu abubuwa waɗanda suke kamar sun saɓa wa al'adar mu da addini. Musamman aka ce harkar kwalliya kike yi, mutane suna da wani tunani haka akan shi na daban, ana ganin kamar ko mata 'yan duniya haka, musamman dai a ƙasar mu ta Hausa, su suke yin waɗannan businesses ɗin.
Haka ne fa.
So gaskiya dai na ɗan fuskanci ƙalubale, amma dai alhamdulillahi an fara.
Ya, bari mu fara tambaya labarin aure.
To, na taɓa yin aure. Ina da yara, ba mu daɗe da rabuwa da gidana ba. Mun sami rashin fahimtar juna gaskiya, musamman a ɓangaren da ya shafi sana'a da kuma dai wasu matsalolin wanda they are personal.
Yes, eh, to tambayar da zan yi kenan dama in ce ya mu'amalanki da iyaye ko da mai gida akan kasuwancin ki?
To, Halin kawai dai daga farko dai gaskiya an samu kamar goyon baya, tunda har ya an kai ga an amince ka fara. To amma kin san shi kasuwanci kamar kana girma ne yana ƙara girma shi ma. Yawwa. To lokacin ka fara dai kana ƙarami, har dai ka zo kuma ka fara girma, aka san ka, ɗaukaka ta zo maka, to kuma a wannan lokacin sai aka fara samun challenges gaskiya daga ɓangaren 'yan uwansa da kuma shi kansa. So haɗe da kuma dai wasu matsalolin har ta kai ga dai auren da ya ruguje.
Wani ƙalubale kasuwancin ki yake fuskanta yanzu haka?
So gaskiya dai kamar kowane ɗan kasuwa, kusan za ka iya cewa ƙalubalen ka a koda yaushe jari. Ka samu babban jarin da za ka gudanar da kasuwanci yadda kake so, ka iya reaching demand ɗin customers ɗinka, saboda gaskiya dai alhamdulillah ina da customers sosai, amma jarin ka baya iya baka dama ka samar da abin da zai wadaci customers ɗinka, da kuma kamar ƙalubale na space, wanda inda son samu ne in samu kamar gida maimakon shago, tunda harka ce ta mata, a dinga yin shi a keɓance, a wadace da sauransu. So wannan dai gaskiya su ne kusan ƙalubalen da a yanzu nake fuskanta, kuma nake fatan Allah ya kawo buɗin da za mu faɗaɗa kasuwancin mu kuma samu babban guri da za mu yi shi yadda ya kamata, insha Allah.
Ta wani ɓangare ne kasuwancin ki yake taimakon ki a rayuwa?
Yana taimako na ta ɓangarori da dama, kula da kaina, yarana, har kai ma ka taimaka wa ma 'yan uwanka, da kuma su kansu ma'aikata da suke ƙarƙashin ka, waɗanda a cikinsu akwai graduates waɗanda sun yi karatu sun gama amma ba su da aiki. So muna tare da su, muna taimakawa, kamar muna taimakawa gwamnati kenan wajen rage rashin aikin yi, wajen ganin su ma sun dogara da kansu har ma sun taimaki wasu.
Yara nawa ne yanzu haka a ƙarƙashin ki?
To ina da permanent staff kamar guda huɗu, sannan ina da part-time staff su ma kamar guda huɗu.
Haka suke. Kamar da nawa kika fara kasuwancin nan?
To gaskiya na fara business ɗin nan, ina ga da farawa daga gida ko kuma buɗe shago?
Duka, tun daga farko.
To gaskiya daga gida dai zan iya ce miki kamar shi ɓangaren kayan gashi, ina ga na fara shi da abin da bai haura ₦50,000 ba. Duk da dai na yi class a lokacin, na biya ₦50,000. Bayan irin skills ni da nawa na iya shi, amma kuma kana son kai ma ka shiga aji a ƙara yawa ƙarin ilimi. To kamar ki ce na fara da 100,000, na biya 50,000, na yi classes, sai kuma na sa 50,000 na sai kayan aiki, sai na fara. To na sayar da wayannan, kuma da kuɗin da na sayar da ribar da na samu aka ci gaba. Shi kuma sanda zan buɗe shago na, na fara da ₦2 miliyan kawai. Shi ne abin da na fara da shi.
Dama akwai wata ƙwarewa da mutum yake buƙata kafin ya fara wannan kasuwancin? Ni a tunanina akwai mutum ya samu kuɗi zai faɗa cikin ta ne.
A'a, gaskiya yana buƙatar ƙwarewa, yana buƙatar karatu, yana buƙatar bincike a koda yaushe, tunda kamar abu ne da ya shafi lafiyar mutane. Da abin da zaka sa a fatar ka da kuma gashin ka, abu ne da in ya shiga fatar ka ba wai iya fata kawai zai tsaya ba, zai shiga duka jikinka da sauransu. So shi yasa gaskiya kana buƙatar ƙwarewa da ilimi. Shi yasa da na tashi zan yi research ɗina na PhD, sai nake yi a wannan ɓangaren da ya shafi cosmetics, saboda in ƙara sanin komai a wannan ɓangaren da kuma irin illolin cosmetics ɗin ga lafiyar mata. Shine abin da nake yin research ɗina a kai.
Akwai wani ƙungiya ko kuma kamfani da yake baki tallafi?
Gaskiya babu.
Akwai wanda ya taɓa tallafa miki personally, ba wai ƙungiya ko wannan ba, akan kasuwancin ki?
Tallafawa kamar
Kamar ai supporting ɗinki, eh, da kuɗi.
Eh, to gaskiya alhamdulillah akwai wani class da Laila Ali Usman ta taɓa yi a 20 Ina ga ko 2022 ne ta yi shi. So aka yi mana seminar da kamar workshop dai haka. Daga ƙarshe sai aka yi jarabawa. Ta ce duk wanda ya samu nasara ya lashe wannan gasar, za ta bashi ₦500,000. To a lokacin gaskiya na samu nasarar lashe shi wannan abin, ta bani ₦500,000. Da shi na ƙara ƙarfafar lokacin kasuwanci na na wannan kayan gashi da nake producing. So gaskiya ya taimaka min sosai, saboda shi ne lokaci na farko ina jin da na yi largest production ɗina, wanda da ina ɗan yi kaɗan kaɗan kaɗan, amma wannan kuɗin da ta bani gaskiya ya sa na siyi kayan aiki da yawa, na sayi irin su containers, su stickers, waye, komai ne na ɗan siye shi in bulk a wannan lokacin. To gaskiya wannan abin ya taimaka min sosai wajen ƙara bunƙasa kasuwancin. Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin ya Allah. Wani yanayi kika taɓa tsintar kanki na farin ciki ko na baƙin ciki a dalilin wannan kasuwancin da kike yi?
A cikin wannan kasuwancin dai na rasa mahaifana gabaki ɗaya. Gaskiya wanda ya sa irin na shiga damuwa sosai, wanda har ya yi affecting kasuwanci. Na ɗauki lokaci da mai tsawo kafin na dawo daidai tukun na zo na ci gaba. To sai ina ga bayan wannan kuma gaskiya sai kuma ita ƙaddara ta rabuwar aure da ta same ni, wanda shi ma gaskiya ya sa komai na ya tsaya. Sai daga baya dai a hankali a hankali dai, idan ka saka tsoron Allah da gaskiya da jajircewa, sai ka ga komai ya zo ya wuce, kuma Allah zai tallafa maka ka ga ka kai ga nasara. To gaskiya dai su ne abubuwan da zan iya cewa sun same ni na baƙin ciki. So sai kuma na farin ciki, gaskiya akwai mutane da yawa da nake haɗuwa da su wayanda zaki ga sun zama ƴan uwa, suna son ci gaban ka, suna baka shawarwari, duk dai irin wannan. Gaskiya ina haɗuwa da mutane da dama da kasancewa tare da su yana bani wannan farin ciki.
Musamman yanzu da business ɗinki ke ƙara bunƙasa, me kika yi missing akan iyayenki wanda idan kika tuna shi yakan iya sa ki kuka?
To gaskiya ina missing abubuwa da dama idan na tuna mahaifana, irin goyon bayan da suke baka da ƙwarin gwiwa da kuma addu'a a koda yaushe. Ba zan manta ba, ina ga ya rage bai fi kamar 'yan watanni ba mahaifina ya rasu. Ya zo shagon nan ya min addu'a, Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya ba da sa'a, ya min addu'a ne sosai, ya min fatan alkhairi. To a lokacin ina ga ashe duk dai yana daga cikin sallama da yake yi mana. So kuma kasancewar yanzu irin na dawo gida, ina zaune ba mahaifiyata ba mahaifina, wani abin gaskiya yana ƙara sawa zuciyata ta karaya, amma dai insha Allah.
Wasu irin nasarori kike kallo in kin gani kuma kike farin ciki a yanzu haka da kika samu ta hanyar kasuwancin nan?
To gaskiya duk sanda na tuna daga sanda na fara da inda nake yanzu, wanda da irin kana ta gwagwarmaya ma a san ka ba a san ka ba, to sai yanzu ne Allah ya kawo maka ɗaukakar da aka fara sanin ka, ko in ce aka san ka ta dalilin social media. Gaskiya na samu ɗaukaka sosai kuma na samu nasarori. Da kuma shi kanshi wannan karatun PhD da na ce miki ina yi, shi kanshi idan na tuna kuma a ɓangaren sana'a ta nake yin wannan research ɗin, yana ƙara bani ƙwarin gwiwa ganin zan zama authority a wannan ɓangaren sosai. Sannan kuma kasancewar yara na tare da ni shi ma yana ƙara mun ƙarfin gwiwa, yana bani farin ciki. Sannan ƴan uwana haka da yayyena suna bani support gaskiya 100% suna tare da ni.
Kina tunanin sake yin aure nan kusa?
To, insha Allahu, in dai na samu wanda ya fahimce ni, na fahimce shi, ya fahimci inda na dosa, aka samu fahimtar juna, ai shi ɗan musulmi kuma ɗan Bahaushe baya ƙin sunna. Insha Allahu ina fata nan gaba in sake settling, amma dai ba a kusa ba, sai na huta.
Allah kawo na gari.
Amin ya Allah.
Gwamnatin tarayya takan ba da tallafi ko kuma rance tun daga na baya har na yanzu. Kin taɓa samun irin wannan tallafi ko rancen?
Eh, to wannan miliyan 2n da nake ce miki na fara kasuwanci da ita, akwai wani kuɗi da aka raba lokacin marigayi shugaba Buhari na COVID. Yau wato akwai ƙawata haka da ta yi min hanya aka saka ni a cikin wannan tallafin wanda NIRSAL ta bayar. To shine a lokacin aka ba mu wannan 2.5 miliyan ɗin, to da shi ne na fara kasuwanci. To gaskiya dai bayan shi gaskiya ban taɓa applying kuma wani tallafi ko bashi na gwamnati ba.
Wani ba.
Kin san shi ma dai duk abu ne na sai kana da hanya, kana da wanda zai shige maka gaba.
Gaskiya sai kana da hanya,
Gaskiya so ban taɓa applying ba.
Idan mutum zai fara kasuwanci irin naki, Kina ga ta ina ya kamata ya fara?
To gaskiya ni ina ga abin da ya kamata ka fara yi in za ka fara irin wannan kasuwancin shine ka samu knowledge ɗin, ilimin, kada ka shige shi da ka. Ko da kana da jarin ka a ƙasa, to ya zamana dai ka nemi ilimin abin, ka san me kake yi kafin ka faɗa ciki. Yawwa, to shine abu na farko gaskiya.
Menene burinki a yanzu?
Burina a yanzu shine in ga kamfani na ya zama wani sanannen kamfani a duniya gaba ɗaya. Kamar wannan skin care da nake recommending, ina recommending products ne wanda kamar dermatologist na duniya suka So yanda ba sa bleaching, ba sa da illa ga lafiya.
yarda da ita.
So ina da buri ni ma a ce na je ƙasar South Korea, in je in koyo wannan formulation ɗin. Ba wai ban iya ba, na iya, amma ina so in yi shi da Korean way. Kin san yanzu kamar Korean brands su ne suke tashi, su ne ake amfani da su. So ina so in koyi formulation ɗin skincare products da Korean way, kuma ya zamana products ɗina a su ma dermatologist dai sun testing, an yi certifying, ba kawai wai products za ka zo kawai ka haɗa kawai da ka fara ba mutane su amfani da shi ba.
Sun yarda da su. Kai ta ba mutane.
Ina so in yi standard products. Ina so in kawo Korea Kano.
Ah, to Allah ya tabbatar.
Amin ya Allah.
Menene abin da baki sauƙi wajen koyo a ayyukan da kike yi?
To gaskiya ni dai ba wannan ba, ina da saurin koyon abu. Duk abin da na sa kaina zan koye shi, ta baya bani wahala. In dai aka gwada min sau ɗaya, sau biyu, to insha Allah na gane wannan abu komai wahalarsa.
Duba da kin taɓa aure, wani shawara zaki ba wa matan aure da suke son fara kasuwanci?
To ina ba wa 'yan uwana mata shawara, matan aure da suke so su fara kasuwanci, su tsaya da ƙafafunsu, su tabbatar sun samu fahimtar juna sosai da mazajensu. To abin da kasuwancin gaba ɗaya ya kunsa abu ne da idan kin shiga kin fara, mutum zai iya jurewa ya baki ki ci gaba, ko abu ne da yana ganin idan kin fara kuma ba zai amince da abun ba daga baya. Sannan a iya bakin ƙoƙari a ga cewa kowa an ajiye shi a mahallinsa. Ina magana kamar ta ɓangaren 'yan uwansa, ke ma da naki, ya zamana duk abin da za ku yi ya zamana tsakaninki da shi akwai fahimtar juna, kada a dinga kawo 'yan uwa a cikin lamarin, ya zamana kowa yana da abin cewa akan auren ku, to gaskiya za a samu matsala sosai. Sannan ya zamana duk wani haƙƙoƙi na mijinki kin sauke shi, ya zamana sana'ar ki bata tauye shi ba ko kuma bata tauye yaran ki ba. Ya zamana dai an sami kamar daidaito, balance tsakanin auren da kuma kasuwanci, sai kuma a nemi yarda Allah a kuma ci gaba da addu'a.
Yanzu idan zaki nemi taimako ko kuma wani tallafi daga gwamnatin jiha ko kuma ta tarayya, me zaki ce?
To gaskiya kamar yadda na ce miki, buri na in fara brand ɗina na skincare da kuma shi kanshi na gashin in ƙara bunƙasa shi. Ina dai so ya zama ina samar da wani kamfani mai zaman kansa. To idan zan samu misali gwamnati ta ɗauki nauyi na in je wannan ƙasar South Korea in koyo formulations, in yi brand ɗina, in zo in kawo shi nan, to gaskiya abu ne da nake so kuma nake fatan Allah ya sa na samu.
To Allah ya tabbatar.
Amin ya rabbi.
Idan aka ce ki faɗi darasi guda uku daga cikin rayuwarki, me da me da me zaki faɗa?
To abu na farko da zan ce darasi ga rayuwata shine mace ta tsaya ta jajirce akan neman ilimi. Kada wani abu ya sa ki ji kin karaya ba za ki ci gaba da karatu ba ko neman ilimi, saboda ita rayuwar nan da kike gani, Allah zai iya jarabar ka da abubuwa da dama a lokacin da baka yi tsammani ba. So ya zamana dai kana da iliminka, sai bayan ilimi ya zamana dai kina da sana'ar yi. Yawwa, ya zamana kina da abin da zaki dogara da kanki. Saboda kamar yadda kike gani, kamar ni yanzu zan iya cewa ba iyaye tare da ni, sannan babu miji. To kuma abu ne da duk ka rasa su kusan lokaci ɗaya. So ita rayuwa tana zuwa wa mutum ta ko ina ta inda bai iya taɓa tsammani ba. Ya zamana dai kana da abin da zaka jajirce ka tsaya da ƙafafunka, ko da a ce duk ka rasa waɗannan abubuwan nan ba zai sa ka karaya ba. Yawwa, sai kuma duk abin da dai mutum zai yi ya zamana kawai akwai tsoron Allah a ciki, shine gaba da komai. Ya zamana kawai Allah nan dai shi kake jin tsoro. Yawwa, duk abin da zaka yi kuma ka yi abin da ka tabbatar cewa bai saba ma Allah ba. To shi ne.
Kamar yanzu idan mutane suna so su kai gare ki, ta wani hanya za su bi?
To ni dai ina nan a Kano, a Aminu Kano ne kenan, Tal'udu, a kusa da Best Choice Hospital. Sai kuma za a iya samu na a Wannan number 091 30 48 41 29. Insha Allah an kira ni a wannan layin za a same ni. Yawa, ko ta hanyar WhatsApp ko kuma social media handles ɗina. Ina da account a TikTok da Instagram @ClassicalTouchByNabila.
Okay. To, wani kira zaki wa gwamnati da masu hannu da shuni wajen taimakon mata da al'umma?
Gaskiya dai ya kamata a ce mata suna samun tallafi sosai daga gwamnati da kuma al'umma waɗanda Allah ya zamana ya ba su abin da za su iya taimaka mutane da hali. Yawa, saboda ita mace idan ka gina rayuwarta, ka gina rayuwar mutane da yawa ne, ba wai ita kaɗai ka taimaka ba. Yawa, misali duba da yanayin yadda rayuwa take, zaki ga yawanci maza ne suke riga mata mutuwa su bar su da ɗawainiyar yara da sauransu. To ya zamana dai ka yi investing a rayuwar mace ta yadda ko da ta rasa wannan jigon a rayuwarta, ba za ta wulaƙanta ba, kuma 'ya'yanta ma ba za su wulaƙanta ba. Za ta ci gaba da kula da 'ya'yanta, ta ba su ilimi da duk wani abu da yaro yake buƙata domin ya samu ingantacciyar rayuwa.
To Malama Nabila, muna godiya sosai da kika amsa kiran mu na cikin shirinmu Labarin Zuciya.
Tambayi fuska.
To masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawar namu ta kasance tare da Nabila Magashi, wato Classical Touch by Nabila. Da fatan kun ɗauki darasi a cikin wannan shirin. Ku biyo mu a wani mako domin ganin wani sabon shiri na Labarin Zuciya a Tambayi Fuska. Ni ce taku Aisha Hussein.